أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب، يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina faɗan kalmar ra'ina, wa qulu unzurna wasma'u, ku ce dan saurara mana don mu ƙara jin, ko maimaita mana don mu ƙara jin abin da ka faɗa. Walil kafirina, hakika su kan kafirai, azabun alim, azaba ne raɗaɗi ta tabbata gare su. Ya yan uwa, bari ku ji wani makirci na Yahudawa. Ita kalmar ra'ina kalma ce wacce take ba larabci ba ne, larabawa sun aro ta ne. Asalin kalmar daga rahuna ne. Ita kalmar kalma ce mai harshen damu. Su a yarensu abin da take nufi in aka ce ra'ina, ya kai wawa. Shi kuma larabawa yadda suke amfani da ita, in aka ce ra'ina ana nufin ɗan mai ɗan saurara, ɗan ƙara maimaita don na haddace, don na kiyaye abin da ka faɗa. To su sahabbai idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu magana sai su ce ra'ina, ɗan ƙara maimaita mana, ɗan ƙara jiyar da mu. Su kuma Yahuda sai su zo gurin sai su rinka cewa da Annabi ra'ina, ya kai wawan musu, haka suke ne. Ina fatan kun gane karatu. Kun ga suna cutarwa, suna yin wani abu na daban da wani usulubi na daban. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya kira wanda suka yi imani ya ce ku daina amfani da wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don su suna amfani da ita ne cutar da Annabi suke, suna faɗa masa magana ainihin mara kyau. Sai Ubangiji ya faɗi cewa yanzu abin da ya kamata ku rinka faɗa ku ce unzurna wasma, dan saurara mana don mu haddace, don mu kiyaye abin da kake faɗa. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya kasance kamar yadda malaman hadisi suka faɗa, in yana maimaita magana to za ka iya haddace maganar lokacin da Annabi yake maimaitawa. In ya faɗi hadisi yanzu ya ce innamal a'malu binniyya, sai ya ƙara maimaitawa, ya ƙara maimaitawa daidai da yadda mai ji zai iya haddacewa. Kuma baya sauri, yana a hankali a hankali yadda kana ji za ka kiyaye. Duk da haka sahabbai suka haddace hadisai da yawan gaske. Kuma dama gashi an samu ƙirjin nasu bai cika da shirme ba, bai cika da kaza ba. Wata sahabiya take cewa bata haddace suratu Qaf ba sai ranar Juma'a, saboda yawan karanta ta da Annabi yake a sallar Juma'a. Annabi yana yawan karanta suratu Qaf ranar Juma'a. Ta ce to ita a nan ta haddace sura, bata zauna ta buɗe Qur'ani ta haddace ba, saboda yawan sauraron ta daga bakin Annabi sai ta haddace. Saboda sura ce da take magana a cikin ta akwai maganar kiyama, ita kuma kiyaman nan ranar Juma'a ake sa ran za ta kasance duk sati. Shi yasa Annabi yake tunatar da mutane, ai dama wa'azi ne sallar Juma'a. To a cikin karatun sallar ma sai a ƙara wazantar da mutane.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, ba wani abu da ahli kitab suke buri, walal mushrikina, da ma ahli kitabi da ainihin mushrikai ba sa son an yi nazzala alaikum min khairin min rabbikum, wannan wahayin da ake saukan muku daga gurin Allah subhanahu wataala ba sa son wannan abu. Na farko, suna bakin ciki da cewa suna hassada ba su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine annabin ƙarshen zamani ba. Na biyu, suna jin tsoron a wannan saukar da wahayin ne za a riƙa tona musu asiri. Sai yaqulu sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Kafin su faɗa, Allah ya ba da labari, da sannu za su ce kaza, da sannu za su yi kaza, duk za a yi ta kwance musu zani, za a yi ta tona musu asiri. Shi yasa ba sa son Allah subhanahu wataala a rinka saukar da wannan wahayin ga manzo Allah. Shi yasa suke so ya za mu rinka cutar da shi, in ba da ƙarfin imani ba da dagewa akan da'awa. In mutum yana yin abu ana faɗa masa kalma mara kyau, ana jefa masa, sai ga yana jan baya da abu, sai ga yana cewa yanzu ni na haƙura, yanzu ni kawai na bari, tun da kaza ana cutar da ni ana waye, kawai bari haƙura, bari in ƙyale da sauran. Ba su san kuma ba haka abin yake ba. Ba abin da zai hana Annabi sallallahu alaihi wasallama da'awa da kuma isar da ita, ba abin da zai hana shi wannan abu. Shi yasa za ku ga duk inda aka cuɗa, duk inda aka yi cutarwa kala kala, ba wacce ta sa Annabi da sahabbai suka kasa. Allah subhanahu wataala ya ce afa ma wahanu wa mastakar, ba su rauni ba, ba kuma su fasa ba. Duk irin yadda aka cuɗa aka yi kaza, sai ga ƙarawa suke, ƙara dagewa suke, ƙara makalewa suke, har zuwa Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsu suna nan akan addini. Hatta a yaƙin Badar ne ko da wannan wanda aka ce an kashe Annabin nan sallallahu alaihi wasallam, aka fasa masa Uhud, aka karya masa haƙuri, da aka zo aka ce yaƙin Uhud ko aka zo aka ce Annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane har sun fara saranda, har sun fara kaza. Mus'ab ya ce a'a, wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Yace ai dama Annabi manzo ne aka aiko mana da shi ya isan mana da addini. To in aka ce yau an kashe shi ko ya mutu, sai ku daina addini? Yace duk wanda ya daina addini ba zai cutar da Allah komai ba. Duk wanda ya ci gaba da addini kuma Allah zai ba shi ladan abin da yake na addini. Kun ga har a wannan lokacin ba su rauni ba, suna nan akan imanin da suke, suna da yaƙinin cewa wannan abin da muke shine gaske, shine daidai, kuma akai muke so mu mutu. Allah subhanahu wataala ya kashe mu akan addini da da'awa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar rahamarsa ga wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim. Hakika Ubangiji subhanahu wataala shine falala ce mai girma. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi sanin wa ya kamata ya zama manzo. Ba ku ne za ku zo ku ce wani muke so ko ba ma son wani ko kan duk wani abu da kaga Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta, to haka Allah yake so ya ga abu. Ka sallama sai ka zauna lafiya. Amma a duk lokacin da ka zo ka ce za ka yi tawaye da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta, za ka sha wahala. Daidai yake ka zo ka ce mai sawa da ya fari, ina so yanzu in gan shi baki, daidai yake da wannan. Ko ka ce me yasa ya fi ni tsawo, ina so yanzu ya dawo ya rage tsawo, ni in koma in fi shi tsawo, daidai yake da wannan. In dai har ba za ka iya mujadala ba, za ka iya jayayya a cikin wannan ba, to haka duk wani abu da Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta, ka sallama, ka zuba ido, haka Allah yake so ya ga abu, haka kuma Allah ya tsara. Wani a yi masa hannu biyu, wani a yi masa hannu ɗaya, wani a yi masa ido biyu, wani a yi masa ido ɗaya, wani a bashi kuɗi, wani ya zama talaka. Haka Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara. Kowa jarabawa ce gare shi, wani manzo, wani mabi, dole haka Allah ya tsara. Kuma Ubangiji shi zai zaɓo wa ya kamata, ba kai za ka ce wani ko ba wani ko kaza ba da sauransu. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Sallallahu alaihi wasallama cewa mushrikai suna yaɗa jita-jita wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya faɗa wa sahabbai magana yau, gobe kuma ya zo ya ce da su an canja. Suka ce to kun ma ai alama cewa shi ba annabi ba ne. Wani irin addini ne? Yau a zai a ce kaza, gobe kuma sai a zo a ce an canja kaza, an yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar dan yi musu raddi. Ya ce ma nan min ayatin aw nunsiha, ba mu taɓa shafi tilawar wata aya ba ko kuma mu mantar da ku tilawarta, face na'ti bi khairin minha, sai mun kawo muku wacce ta fi ta alkhairi, aw misliha, ko wacce take kwatankwacinta. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, shin ba ku san Ubangiji subhanahu wata'ala mai iko ne a bisa dukkan komai ba? Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard, ba ku san cewa mulkin sammai da kasai gaba ɗaya ga Allah yake ba? Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wallahi duk wanda ya kafirce wa Allah, ranar tashin alkiyama ba shi da wani majibincin lamari, shine wali, shine wanda zai jibinci lamarin. An gane ko? Ya ce da kai kaza kaza za a yi, to ai ina nan ba wanda zai taba ka, saboda haka kawai kai kur ka ja bakinka kai shiru, in dai ina nan ba wanda, babu wannan a ranar tashin alkiyama. Nasir kuma shine wanda zai ce matsala ka samu, kaza za a yi maka, to ka je sai iya inda ƙarfin ya kare, da ni da kai ma'ana mu haɗu a yi kokawa ko a yi kaza har zuwa a kwato maka yanci. Babu wannan a ranar tashin alkiyama, illa man atallaha bi qalbin salim. Kadai ka je wa Allah da zuciya wacce take tsatsarka, ka je da zuciya wacce take mai kyau, sai ka samu ka wuce. Kalmar nasku gaba ɗaya malaman Ahlus sunna sun yarda da cewa a cikin Alkur'ani akwai nasku, a shafe aya ko a shafe kaza, duk akwai wannan a cikin Alkur'ani. Suka ce amma shi nasku annasi wal mansukh, shi Qur'ani ya kasu gida biyu: akwai ahkam, akwai kuma akbar. Su akbar ana ba da labarai da kisas da kaza da waye da sauran su. Kuma ahkam a zuwa ce kaza hukuncinsa kaza, in za a yi kaza a yi kaza. To ita nasku ba ta shiga cikin akbar, tana shiga cikin ahkam. Ba a taɓa ba da wani labari a cikin Ƙur'ani an zo an ce a ai wannan labarin na sura kaza ba haka yake ba, daidansa an canja shi da kaza. Babu wannan a cikin Ƙur'ani. Duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi na kisas da akbar, za ka ji abu ne guda ɗaya kuma a sarƙa guda ɗaya suke. In ka ji kissa ta bambanta, to karatunka ne ya hana ka ka fahimci cewa guda ɗaya ce. Ina fata an gane. Ka musamman in ka ɗauki kissar Iblis, shi Ƙur'ani a wani lokacin sai ya hakaito maka abin lokacin da ake yi, wane ya ce kaza, sai wane ya ce kaza, sai aka yi kaza, sai aka yi kaza, duk ana faɗa maka magana wane da wane. Amma a wani lokacin labarin za a haɗe sai a baka, ai da aka yi kaza sai kaza da kaza ya faru. Kun ga dole za a samu bambancin alfa, za a samu bambancin usulubi, saboda ga yadda abin ya taho. Nan an ba da labari ne, nan kuma an yi hikayar abin ne kiriki. Allah ya sa an fahimta. Da haka wannan shine a shi yasa nasuku baya shiga cikin ainihin akbar, amma yana shiga cikin mai ahkam. Malamai suke cewa a Qur'ani akwai ayar da take an shafe tilawarta amma hukuncinta yana nan. Ta ce ake cewa mansukhatit tilawa musbital hukum. Babu tilawar, an shafe ta, amma ana aiki da ita. Ita ce ayar da Allah subhanahu wataala ya saukar yake cewa ash-shaykhu wash-shaykha idza janaya farjumuhuma ilbatta. Mai aure namiji da mai aure mace idan suka yi zina, to ku jefe su. Kun ga hukuncin jefe mai aure in yi zina tabbatacce ne har yau ko ba tabbatacce ba ne? Tabbatacce ne, yana nan ana aiki da shi. Amma yanzu ba zan zo in tada sallah in gama karatun sura in ce an shaiku wa shi a ce a ai wannan ayar an riga an shafe ta, babu ita a cikin karatu. Ina fata an gane karatu. Saboda kun ga hukunci na nan amma babu tilawa. Akwai wacce take ita kuma ana tilawarta amma an shafe hukuncinta. Ga ta ana karanta ta, Ƙur'ani ne, in ka zo sallah za ka karanta ta, amma da ka zo hukunci A matsayin ka na alƙali ko shugaba ko kaza, ka ce za ka yi hukunci da ita, sai a ce a'a, ai an riga an shafe hukuncin wannan ayar, an canja shi da wani hukunci na daban. In ka koma Nisa'i, akwai aya da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Duk mace wacce ta aikata alfasha ta zina a cikin hukuncinta shine ku kama ta, ku saka ta a cikin daki, ku sai ku sa kwaɗo ku kulle daki, ba za ta ƙara fitowa ba, hatta abinci sai dai a rinka miƙa mata ta lungu. Wannan shine hukuncinta. Kun ga ana yin wannan hukuncin a yau? Ba a yi. Ana nan Allah, manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tara sahabbai ya ce: "Khuzu anni, khuzu anni, faqad ja'ala Allahu alaihinna sabila." Ubangiji subhanahu wataala ya canja hukuncin kulli, ya ce bulala da kuma takri. Ya ce za a yi mata bulala 100, sannan kuma za a canja mata gari na tsawon shekara guda. In yar Kano ce, sai a koma da ita Kaduna, sai bayan shekara ɗaya za ta dawo Kano, dalilin cewa ta yi zina. Kun ga an canja hukunci. Amma har yanzu nan muna tilawa, in ka zo ma muna musabba ka tsallake ta, dakatar da kai zami mu ce akwai aya ɗaya baka ainihin karanta mana ita ba. Sai kuma wacce take an soke tilawarta, an kuma soke hukuncinta. Ina fata an gane. Ina ta so in tuno ta, har yanzu bata zo min ba. An soke tilawar, an kuma ainihin soke hukuncinta. Ina fata an gane. Wannan shine nau'i na uku na nasikh wal mansukh a cikin Alkur'ani mai girma. Kun ga kenan wannan ya tabbatar mana cewa lalle a cikin Alkur'ani akwai nasikh wal mansukh. Duk wanda ya inkari, to kamar yana inkarin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar ne. Sannan Ubangiji ya ce da mu: "Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir." Ubangiji ba shi ya halice mu ba? Ba gare shi za mu koma ba? To ya za ka ce ba zai yadda yake so da mu ba? Ya halatta yau ya ce mu yi kaza, gobe ya canja ya ce ba kaza ba, ku yi kaza. Kamar yadda hatta kai ma yan bawar da kake da ita a gidanka, kakan canja wani abun ka tashi wani abun. Da na ce kaza, yanzu ban ce kaza ba, yanzu kaza. Kakan iya canjawa, kakan yi kaza da sauransu. To haka Allah subhanahu wataala, wannan qadiya ta nasikh wal mansukh tana nuna lalle ba wanda yake da iko sai Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Da an ce ayi kaza kuka tafi, yanzu kuma aka da aka ce ku canja, ba wannan din ba, ga yadda za a yi, sai kuka ƙara bi. Kenan ba wanda ya isa ya canja ko ya kawo ko ya goge sai shi kadai, sai Allah subhanahu wataala shi shi kadai. Saboda haka ashe shi da kansa yana tabbatar maka da buwaya da girma na mulki na Allah subhanahu wataala. Amma da yawa wani yana so zai soki shari'a, wani yana so zai son zuciya, zai kaza, sai ce to ai addini na kuma da matsaloli, duk cancanjawa ake. Yau a ce an shafa kaza, an yi kaza, yau a ce an yi kaza, an yi, saboda son zuciya, yana so zai isar da wani abu. Muka sai mu gaya masa cewa ai wannan din ma isa ce Allah shi kaɗai ya yi, wani ya yi ma? Ba wanda yake da iko sai Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai, ya tabbatar da abin da ya ga dama, ya canja abin da ya ga dama. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit, ya shafi abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Ummul kitab yana hannun sa, wa indahu ummul kitab. Asalin lawhul mahfuz yana gurin Allah. Duk abin da ba a kawo muku ba ko an yi kaza, Ubangiji na iya canja shi, na iya kaza. Wani ma an kawo muku an yi kaza, sai Ubangiji ya canja shi. Sannan har yau hakan na nuna kamar Allah na jarabta, yana jaraba dan ya ga a cikinku suwaye za su bi, suwaye kuma za su kafirci. Waye zai ce rainin hankali ne, ai masa yawo da hankali? Waye kuma zai ce in dai Allah ne ya faɗa to mun miƙa wuya, sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, mun miƙa wuya. Ubangiji zai bambance mutum da batun mutum. Ai dama da yawa Ubangiji subhanahu wataala yana kulliya mizar kabisa min at-tayyib, dan a gane cewa wannan na ƙwarai ne, wannan ba na ƙwarai ba ne, wannan mutumin kirki ne, wannan ba mutumin kirki ba ne. Duk ta haka Allah yake tantancewa. Dama Ubangiji subhanahu wataala ba fa dan bai sani ba, ya riga ya sani, yana yi ne domin ya ƙara kafa wa mutum hujja da ita a ranar tashin alkiyama. Na fatan hatta aiko manzanni, da Allah ya ga dama bai aiko manzanni ba.
Ce ai addini, ai kaza, za a iya tashin kiyama wani ya zo ya ce a'a, to ai ni ba aiko mana da manzo ba, ta ya za mu iya, ta ya kaza da sauransu. Sannan da Ubangiji subhanahu wataala ya ce kowa duk duniya dan aljanna ne, za a iya zuwa tashi kiyama wani ya ce wallahi da an bani aikin wutar zan yi, shiga wutar gani. Sai Allah ya ba da zaɓi, kowa ya zaɓi yadda yake so. Kada ma ka je ka ce kai a da an baka kaza ko da kaza, zaɓa abin da ya dace da kai. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ta ganin kuma nan za mu dakata insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum salam wa rahmatullah.